Cristiano Ronaldo a yanzu shi ne ɗan wasan da ya fi kowanne albashi, inda yake ɗaukan Euro miliyan 218 duk shekara a ƙungiyar Al Nassr da ke Saudiyya. Na biyu ko shi ne Lionel Messi, ɗan asalin ƙasar Argentina wanda ke taka leda a Inter Miami da ke ƙasar Amurka, yana kwasar Euro miliyan 103. Bayan watanni da ya jagoranci Argentina ta lashe kofin Copa America karo na 16, Messi ya taimaka wa Inter Miami ta lashe gasar ta farko. Daga shi sai Neymar ɗan ƙungiyar Al Hilal, wanda yake ɗaukan albashin Euro miliyan 84.31 duk shekara. Ɗan ƙasar Brazil ɗin ya yi suna a ƙasarsa ta haihuwa tare da ƙungiyar Santos kafin Barcelona ta biya shi fan miliyan 49 a shekarar 2013. Karim Benzema na ƙungiyar Al Ittihad ne na huɗu, inda yake ɗaukan Euro miliyan 79.71 duk shekara. Na biyar ɗinsu kuma shi ne Mbappe na Real Madrid da ke ɗaukan Euro miliyan 69 duk shekara. Daga shi sai Erling Braut Haaland da ke ƙungiyar Manchester City, yana ɗaukar Euro miliyan 46 duk shekara. Vinicius Junior da ke Real Madrid ne na bakwai, inda yake cika lalitarsa da Euro miliyan 42 duk shekara. Daga shi sai Mo Salah na Liverpool da ke samun Euro miliyan 41 duk shekara. Turƙashi! Kun ji irin kuɗin da ake biyan waɗannan 'yan wasan ƙwallon ƙafa a ƙungiyoyi daban-daban. Sai dai sau da yawa yana wahala a iya tantance ainihin albashin 'yan ƙwallon ƙafar, ganin cewa kwangiloli na zuwa da nau'uka daban-daban. A ganin ku, waɗanne 'yan wasan ƙwallon ƙafa ne ƙarin waɗanda suka cancanta a biya su irin wannan maƙudan kuɗin? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.